Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro ba su manta ba, a yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa don ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 16. Umma ta fito wayar ta ta yi dialing number Sudais, yana fara ringing ya ɗaga. Strictly ta ce, "Kana ji na, Aliyu?" Aliyu ya ce, "Ina ji, Umma." Umma ta ce, "Wannan kayan da ka kawo gidan barista da sunan kayi mama kauniya tsaraba. Maza maza ka zo ka amshe su ka kawo mun ɗakina. Idan kuwa ba haka ba, wallahi wallahi ka canza wata uwar." Kaka da ke ta kallon Umma baki buɗe ta saki salati tana tafa hannu. Ganin Umma ta yanke wayar bayan ta gama magana, kaka ta ce, "To yanzu dai kafin in ce komai, so nake a fara gaya mun munafikin da ya kai maki zancen nan. Idan kuma ba za ki gaya mun ba, sai in sa a kira min Umaru ya kira ki ya tambaye ki, na san shi za ki gaya masa. Dan gaskiya idan aka ki faɗa min wanda ya kai gulman nan kunnenki, to gara in tafi duk inda zan tafi kawai." Kaka na faɗan haka ta tafi ɗaki, mami kuma ta nufi ƙofar fita. Umma ta fi ta a fusace tana cewa, Ke ma ba ina ce kina da ɗan ba? Me yasa baki dinga makala masa makauniyar ba sai ƴaƴan mutane? To wallahi daga ke har shegiyar yarinyar ku fita harkar ɗana." Mami ta tsaya to piece of plate test ta ce, "Look, look, please woman, get back home, sit your son down, warn him seriously to stay away from the little girl or from this house as a whole. You can just come here and be displaying now how much you are. Please behave like a illiterate for once. This is a very simple issue to address to alone without you causing communication. Komawa gida zaki ki kira ɗanki ki zaunar da shi. Ki ja masa kunne cikin natsuwa. In har ya ɗauke ki uwa, to babu abin da zai sake kawo sa gidan nan balle ya zo gun Hidaya. Amma kawai kin zo kina ma mutane hayagaga a gida. Why not behave like the elderly lady you are? Wannan fa ba abin tada jijiyoyin wuya ba ne. In har ɗanki na jin maganarki, to fa ba zai kusanci abin da baki so ba. Please, I have very important things a gabana than listening to your bullshit. So excuse me." Mami na faɗan haka ta fice daga falon. Umma da ta saki baki tana sauraron ta, ta bi ta da sauri tana cewa, "To ai asirin da kika yi masa ƙilan ba zai taɓa barin ya saurare ni ba. Don na ga ba iya barista kaɗai mugun abinki ya tsaya ba. Waye bai san da asiri kika shigo gidan nan ba? Kuma waye sani ko ke kika liƙa ma barista makauniya duk dan ya aure ki?" Mami ko juyowa bata sake yi ba balle ta tanka. Momi da ta bi bayan Umma ta dinga cewa, "To ai faɗa ma ɓata baki ne Amina. Tuni aka shaida min ta asirce barista sai yanda ta yi da shi, shine ta koma kan Sudais." Mami ta buɗe motar ta ta shiga tana answering call da ya shigo wayarta. Kaka ce ta fito ɗakin ta riƙe da wayarta. Ganin Farida riƙe da hannun Hidaya za su fita falon, ta nufe ta tana cewa, ta miƙa mata wayar hannunta ta ce, "Maza kira min Umaru, yaya yana nan za ki ga an sa dokta. Yi maza kira sa." Farida ta amsa ta nemo lambar Baffa sannan ta yi dialing ta miƙa ma kaka. Jin ya fara ringing. Baffa na ɗaga, kaka ta nemi kujera ta zauna ta fashe da kuka ta ce, "Umaru, ashe dama matarka Amina gantalalliya ce, bani da labari. Mene mata za ta zo har gida ta yi min wankin babban bargo don wannan yaron naka Sudais ya yo ma Hidaya tsaraba? Ni fa na ce ya yi mata tunda ba wai gata gare ta ba. Kowa ne mata kallon yar tsuntuwa. Shi kanshi Ahmadin da ya rabota da titi har yau ko tsinke ban taɓa siya mata ba. Shi dai ya kawo ta kawai ya jibge mana ita. Sai Rakiya ke ta siya mata kaya, duk da dai ita ma kayan Anna take siya mata wasu guntaye kamar taɓaɓɓiya. To laifi ne dan yanzu su zai siya mata tsaraba daga ƙasan waje? To wallahi ka taho gidan Ahmadu yanzun nan ka tsitsiyi Amina, sai ta gaya maka uban da ya kai mata rahoton an ma Hidaya tsaraba."
Idan ba haka ba ni gaskiya an ci mutunci na kawai, an keta min rigar mutunci. Baffa da ke ta sauraron ta ce, ikon Allah, haka ya faru? Kaka ta ce, a'a, ƙarya nai maka. Baffa ya ce, a'a, ba haka nake nufi ba kaka, kawai gani na yi. Ta katse sa da sauri ta ce, baka ga komai ba Umaru, ba ruwana da bayaninka. So nake kawai ka kamo hanya ka zo ka ritsa Amina ta faɗi shegen da ya kai mata gulman Sudais ya yo ma Hidaya tsaraba. Idan ko ba haka ba to zan tattara ina wannan nawa in san inda dare ya mini. Ba zan zauna a ci mu mutunci ba kai shiru. Baffa ya girgiza kai ce, to sai na zo. Ko amsa bata basa ba ta katse wayar. Ta miƙe ta nufi ƙofa da sauri. Tijara iri-iri Umma ke ma Mami a tsakar gida. Mami ta ƙi ko da kallon inda take. Har Farida da Hidaya suka ƙaraso gun motar. Umma na kallon Hidaya ta ce, insha Allahu a makance zaki dawwama ki ƙare. Tunda har kika shigo gidan mutane kika tarwatsa farin ciki da aka gina da daɗewa. Lokaci ɗaya kin tarwatsa komai. Ai ko zuwanki familin mu sharri ne ba alkhairi ba. A nan Mami ta kalle ta tana murmushi ta ce, kya ga dawwammamen makanta kuwa a gidanki. Umma ta wani shewa ta ce, bakinki ya sari ɗanyen kashi, sai dai a gani a naki zuri'ar. Mu kam kaf nanki daga farko har ƙarshe babu nakasashe. Muryar kaka suka ji tana cewa, to Amina, idan kin gama ki shigo daga ciki ki zauna. Tafiya bai ganki ba, Umaru na hanya. Mami na kallon kaka ta ce, kaka sai mun dawo. Kaka ta ce, to a dawo lafiya Rakiya. Da yake ke ba zaman banza kike ba, ina za ki samu lokacin gantalallu da ko sakandare ba su ƙare ba. Ita fa Maryam iyakar ta aji biyu na sakandare, Ahmadu ya gaya min. Ita kuma Amina dama ko makarantar ina jin bata taɓa yi ba, don ko 'yar turancin nan ban taɓa ji ta yi ba. Shekaran ta biyu gidan Umaru. Kawai dai Allah ya ba ‘ya'yana jahilai, sai zuba jahilci suke a gida ba ƙaƙƙautawa. Mami ta tada motar ta ta nufi gate da mai gadi ya buɗe mata tuni ta fita. Baffa ne zaune falo a gidan Abba bayan la'asar, sai Umma da kaka sannan Sudais. Momi sai kai komo take a falo kamar mai yin wani abu. Baffa ya gyara murya ce, da farko dai zan fara baki haƙurin rashin zuwa da ban yi da wuri ba saboda marasa lafiya da na tsaya dubawa asibiti. Sannan ina ƙara baki haƙuri da abin da ya faru ɗazu da safe. Kaka ta taɓa baki ta rungume hannu ta ce, haka dai. Baffa ya kalli Umma ya ce, ke me ya kawo ki gidan nan ɗazu da safe? Ta ce, kayan da Sudais ya kawo gidan na zo na amsa. Baffa ya ce, wasu kayan? Ta ce, ai shi ya san wasu kayan ne dokta. Kaka ta dakatar da ita ta ce, kafin a je da nisa ina son sanin wanda ya gaya miki Sudais ya kawo kaya gidan nan. Dan ban da ni sai shi sai wannan sumu-sumin yaron Shurem, babu wanda ya sani. Har ita da bata sani ba balle uwar goyonta Rakiya. To yanda kika samu labari kawai nake son sani yanzu. Baffa na kallon Umma ya ce, a ina kika ji zancen? Umma ta ɗan yi shiru na wasu seconds kafin ta ce, shi ɗin da bakinsa ya gaya min ba kowa ba. Kaka ta kalli Sudais da sauri ta ce, wai? Ya yi ƙasa da kansa ya shiru har sai da Baffa ya sake cewa, please kar ka ɓata min lokaci malam. I have important things. Sudais ya ɗaga kai ya kalli Umma da ke hararsa ya ce, eh, ni ne. Kaka ta tagumi ta ce, to abu ya lalace kenan ai. Kai kuma ashe haka kake, bakinka baya haila? Me ya kai ka don ka yi abin arziki ka je kana terere kana faɗa ma duniya? A'a, lallai Sudais ya zama abin tsoro. Baffa dai ya jinginar da kansa da kujera, so piece up da wannan batun mara amfani gare sa. Umma ta ce, don haka yanzu idan bai maido kayan can gida ba ya nemi wata uwar amma ba ni ba. Kaka na kallon Baffa ta ce, ni kuma idan har Sudais ya maida mata kayanta sa hannu ta amsa baka sallame ta ta tafi gidansu ba, ka nemi wata uwar ba ni ba Umaru. Baffa ya kalli Umma da ta buɗe baki tana kallon kaka. Kaka ta miƙe ta ce, duk shawaran da aka yanke ni dai ina ɗaki. Kaya na fita daga ɗakina, dama Amina ta fita daga gidanka. To ni ba gantalalliya ba ce. Tana faɗin haka ta nufi ɗakin ta tana cewa, kuma duk wanda ya ce Didaya sai sa zai sa ma ido sai dai ya mutu murus. Ni ma ba gashi gantalallen bai mun tsaraba ba amma na haƙura ban ma yarinyar baƙin ciki ba. To me wasu za su yi mata baƙin ciki tunda har na kai zuciyata nesa ni ban mata ba. Da ni azzaluma ce da ba cewa zan yi zan kai kayan kasuwa ba 'yan koli in siyar. Amma ai ban ce ba Baffa ba, amma bai ban ce ba.
Baffa ya miƙe ya ce, "To, shawara ta rage gare ku. But let me tell you this, Amina, duk ranar da kika sake janyo na baro gun aiki unnecessary, ran nan will not be funny for me and you, and you." Daga haka ya yi ficewarsa daga falon. Umma ta dinga kallon su da idanuwanta da suka kankance, shi dai bai iya ya kalle ta ba. Can ya miƙe a hankali ya nufi ɗakin kaka. Yana shigowa ta ce, "Miye kuma ka biyo ni? Ai tun da ka fita har waje ka dawo baka kawo min ko tsinke ba. To zaka iya bada min shinkafar bera, zaka iya baɗa min shinkafar bera a abinci. Wai Didaya, to uwar me ka haɗa da Didaya? Ba ni bani da labari." Ya yi mata wani kallo ya ce, "To ki fito min da kayan." Kaka ta ce, "Sai dai in fito maka da Umaru. Kaga kaya kan babu wanda ya isa ya sa in fito da su. Allah ya tarwatsa duk mai yi ma marainiyan nan baƙin ciki." Ya fi minti 3 yana ta kallonta tana harkar gabanta. Can ya juya ya fice daga ɗakin. Ta bisa da harara ta ce, "Da baki kamar gidan tsutsa, sai shegen surutu kamar mace." Tsaye ya ga Momi a falo tare da Momi, Umma a falo tare da Momi, kowannen su rai babu daɗi. Umma ta ce, "Ka san Allah Aliyu, wallahi ka sake shigowa gidan nan ni da kai ban yafe maka ba. Babu kai babu gidan tunda mahaukaci ka zama. Ita makauniyar ƙanwata ce ko ta ubanka da kai mata sayayya haka? To wallahi ka sake kallon ko da inda take kai da Allah. Kaya kuma ba su ci bulus ba, duk kuma wanda ya amfani da shi Allah ya isa wallahi." Tana kai nan wannan tana kaiwa wannan ta yi ma Momi sallama ta fice a fusace. Momi na kallon sa ta ce, "Ni ba ni ka ban mamaki wallahi Sudais, kana da dangantaka da 'yar tsuntuwa ne?" Ya ce, "Ina da shi mana. 'Yar uwata ce ita ma musulma." Momi ta haɗa rai ta ce, "Oh, wato ni kake da bakin mayar ma magana ko?" Ya ce, "To Momi, fi sabilillahi me dan na yi ma marainiyar tsaraba? Kowa fa ina masa idan na tashi idan na tafi." A fusace ta ce, "Kana musu uban mi? Shi biskit ɗin da chocolate ne tsaraba? Ka tashi ka cika akwatuna har uku kamar mai kai lefe, sai ka ce mara mafaɗi. To gidan ma gaba ɗaya an hana ka shigowa sai in ga ta tsiya. Yarinyar kawai matsiyaciya mara gata duk ta tarwatsa gida." Ya girgiza kai ya ce, "Ai kam tana da gata." Yana faɗin haka ya nufi ƙofar fita daga falon. Muryar kaka ya ji tana cewa, "Ni dai ban yafe rashin tsarabar da baka yi min ba." Ko kallonta bai yi ba har ya fice daga falon. Hidaya ce zaune garden ɗin gidan da malamin da ke mata karatu a final year engineering student. Ba zai wuce 26 ba. Tana zaune saman one of the two comfortable chairs da Abba ya siyo gidan don koya mata karatu. Shi ma malamin na zaune saman guda ɗaya da textbook ɗin basic science a hannunsa. Bayanin topic ɗin da ya mata ranar take masa, ko tsallaka word ɗaya ba ta yi ba a abin da ya koya mata. A nutse take masa bayanin, directly yake kallon cikin idanuwanta without even blinking. Duk wannan abin Shiram na zaune balcony a sama doing nothing, yana kallon su lokaci-lokaci. Shi kansa malamin bai san yana wajen ba. Can dai Shiram ya miƙe ya tsallaka gwangwanin Coke da ya ajiye wajen, ko buɗewa bai ba ya fito balcony ɗin. Cikin few minutes ya shigo garden ɗin. Tun daga nesa idonsa ke kan su Hidaya. Ta turo baki ta ce, "To ban yi daidai ba ne? Why don't you want to compliment me?" Ta faɗi haka ne saboda shirin da ta ji malamin ya yi. Bayan ta ce masa ta gama, malamin na hango Shiram ya ce, "Yes, that is excellent of you. I know you can do it." Ta yi murmushinta mai kyau ta ce, "Da gaske?" Shiram na isa wajen yana kallon malamin ya ce, "Ƙarfe nawa kake gama lesson ɗin?" Malamin na kallon agogo ya ce, "Saura minti 20." Shiram ya ce, "All same, akwai hadari garin, you can leave now. Sai da safe." Yana faɗin haka ya kalli Hidaya ya wani haɗe rai ya ce, "Tashi." A hankali ta miƙe tsaye staring into space. Fuska ɗaure ya fisgo hannunta ya bar wajen, tana biye da shi kamar za ta faɗi. Malamin ya bi su da kallo suna shiga falon, ya kai ta har falon ɗakin kaka ya yi abandoning ɗinta sannan ya wuce wasa sama. Hidaya ta samu daidai ta buɗe ƙofa ta shiga. Kaka zaro ido ta yi ta ce, "Har kun yi me? Anya wannan yaron ba 419 yake ma Ahmadu ba kuwa? Ba fa a titi ake tsintar kuɗin ba. Me ya koya miki haka da wuri har kuka tashi?" Hidaya ta turo baki ta ce, "Ko ba wannan ba ne, ya dawo da ni wai akwai hadari, ko gama karatun ma ba mu yi ba." Kaka ta miƙe ta ce, "Wa?
Ta yatsuna fuska ta ce, "Ni manta sunansa nake. Wannan ɗin nan dai." Kaka ta ce, "A to ce min zaki wancan sumusumun, me yasa kuka biye masa? Gantalalle fa, lokacin yana ƙarami baki ga kukan da yake tsalawa ba idan za a kai sa makaranta. Kwata-kwata bai son karatu, ya fi so ya yi ta zaman gida yana kassara min Amadu da kashe kuɗin yogurt. To shine zai maki baƙin ciki yanzu saboda ɗan turancin da kike ji? Baƙin zuciya fa gare sa, ci gaban ki ne baya so." Lokaci ɗaya kaka ta tsit ganin Shirem tsaye bakin ƙofa, don a buɗe Hidaya ta bar ƙofar. Kaka ta ce, "To kuma ai hadarin idan ya ƙare maki sai ya sa maki wani cuta. Ni kaina fa idan ana hadari bana yarda in fita ko nan da ƙofa, balle ke mai lalura. Ai da kyau da ya koro ki." Hidaya ta wani turo baki ta ce, "Kaka, ƙarya fa yake yi, babu wani hadari wallahi. Ai ban ji ƙamshin ruwa ba, kuma babu ko wani haske, kawai dai shi mugu ne." Kaka ta ce, "Kul, bar ce ma babana yana ƙarya babu kyau. Bar ce ma babba yana ƙarya babu kyau, kuma ba mugunta ba ce. Lafiyar ki yake ji, shi yasa ya ce ki shigo kar iskan yamman ta ƙare maki. Abinda likita ne shi ma ya san illan haka." Hidaya ta laluba gefen gado ta zauna ta ce, "To ina ruwansa da ni? Ko English language fa ba mu ba ya dawo da ni, kuma sai sauri yake saboda in faɗi in ji ciwo." Kaka ta saci kallon Shirim da ke tsaye yana kallon Hidaya ta ce, "Ke kuma ya zaki ce haka? Ubansa fa ne ya tsinto ki a titi kina galantoyi. Kin ga kuwa ai da ruwansa da ke. Ni dai ki bar rashin kunya, haka kawai kina fama da makanta kina fitsara. Ni ban taɓa ganin inda aka yi haka ba." Hidaya ta ɗaura ƙafanta saman gadon ta ce, "Shi ma ba yana miki fitsarin ba kullum?" Kaka gaya mun ma yanda yake. Kaka ta ce, "Shirin ɗin?" Ta gyaɗa kai. Kaka ta ce, "To yana nan dai wani dogo kamar fal waya, wani lagwai-lagwai, shi dai ba za a ce masa fari ba kuma ba za a ce masa baƙi ba. Sudais ya fi sa haske, sannan a tsaye yake, ba dai kai samudawa ba. Kin san da shi da ɗan uwan nasa Sudais ba su da aiki da sai zuwa gidan ƙarafe suna ɗagawa. To yanzu duk sun yi hankali. Yana nan kuma da ƙwalaƙwalan idanuwa kamar dai naki, ko amma naki ya fi nasa kyau. In dai Allah ya cece sa hancinsa har baka, inda Allah ya cece sa hancinsa har baka. Wallahi sannan bakinsa ɗan tsut shi ke hana sa magana ƙila." Hidaya ta juya ido ta ce, "To me yasa sai ya yi ta cin zalin mutane? Haka nan ya doki ƙawata Farida." Kaka ta ce, "To wannan kuma sai dai mu ji daga gare sa. Kin san yana tsaye bakin ƙofa. Kai Shirin, me yasa kake cin zalin al'umma?" Hidaya ta zaro ido tana komawa baya saman gadon kamar za ta yi kuka. A hankali ta ce, "Kaka, yaushe ya zo?" Kaka ta ce, "Tun tambayar ki na farko, amma kin ga ai ba zai yiwu in katse maki hanzari ba. Tambaya an ce mabuɗin ilimi." Shirem sai kallon Hidayan kawai yake, ya rungume hannunsa can ya gyaɗa kai ya juya ya fita ɗakin. Kaka ta rufe ƙofar ta ce, "To ni dai ba ruwana, Allah ya so ban faɗi wani mugun abu akan ka ba. Ke kuma kar ki iya bakinki da surutu, wallahi karya ki zai yi, ba ruwana. Ko ƙaninsa baya wasa da su, duk tsoronsa suke. Ke kuma gashi har ce masa mugu kike, kina cewa ƙarya yake. Ni dai ba ruwana." Hidaya da har hawaye ya kawo idon ta ta shiru tana sauraron kaka. Bayan magarib Hidaya na ɗakin kaka, har lokacin bata koma ɓangaren mami ba. A hankali kakan ke ɗaukar naman kwanon gabanta tana ci, karar Hidayan ta sani balle ta bata. Kaka ta ce, "To ko uwar ce ta hana ta shigowa yau? Gaba ɗaya bani da labari. Da ta shigo fada yanzu kin ga ta gyara min ɗaki, ta goge, ta ce za ta wanke bayi. Yarinyar ba dai tsafta ba, ga ta ‘yar gayu kuma kyakkyawa fara, har da lotsa kuma gare ta. Na ga kamar ma har waya gare ta. ‘Ya'yan Ahmadu kuma ga su nan dai wasu kolaye ƙazamai. Kin ga da Shirem wani ne ai sai ya neme ta, na san ko dan Ahmadu Rakiya ba za ta ce a'a ba. To ba a ɗaura aure aka aure ta? Shi ma Shirem ɗin ai ɗan gayu ne fes, zaka gansu kullum cikin ƙamshi, ko kaɗan bai san datti. Kin san ni ya gada amma ba uwarsa ba, kuma fa wallahi auren yake so. Ya rasa yadda zai fito ya faɗa ne, amma wannan shiru shirin da yake duk aure ya saka a rai.
Kin san in dai shirin namiji yayi yawa, kawai auren nan yake so wallahi. Hidaya da ke gefe zaune da plate ɗin shinkafa da miya a gaban ta taɓa baki ta ce, "Kaka, ni fa na san nama kike ci wallahi." Kaka ta fiddo naman da ta kai bakinta da sauri ta ce, "In ji uban wa? Meye kuma nama da zan ci in hana ki kamar wata mayya?" Hidaya ta ce, "Ni dai nama kike ci wallahi kaka." Kaka ta ce, "To tashi ki yi ma kanki jagora, ki fitar min a ɗaki kada raina ya ɓaci. Aniyar ki kuma ya bi bayan ki. Wallahi ni ya kamata in baki nama ko shi Ahmadin da ya tsinto ki. Kuma wallahi ke mace ce, ki raba kanki da sa ido, gidan wani zaki. Miye kuma kin san nama nake ci? A ina kika ga nama? Kina fama da makanta." Hidaya ta miƙe tana turo baki tana ma kanta jagora da hannunta, ta nufi ƙofa za ta fita. Kaka ta bita da harara ta ce, "A'a, kifi nake ci ba nama ba. Tunda Ahmadu kika ga ya kawo min naman." Daidai nan aka buɗe ƙofa, Hidaya ta ja baya da sauri. Kaka ta saki salati ta miƙe ta ce, "Junaid, Allahu Akbar, saukan yaushe?" Yana murmushi ya ce, "Ɗazu kaka." Yana magana yana kallon Hidayan da ta buɗe ido sosai. Ya ɗaga kanta yana murmushi cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Hi." Shigewa jikinsa ta yi ta rungume sa ta ce, "Yaya?" To masu sauraro, duka duka ina ga anan za mu dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban inda muka tsaya. Ni Mama Hanifa ke cewa mu kwana lafiya.